Subsidy ba shine mafita ba, ku hana satar da ake yi a ƙasa shine mafita. Zazzafan saƙon Ahmad Gumi zuwa ga sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To mai sauraro, kamar yadda kuke gani, ku gyara zama domin a cikin wannan bidiyo malam ya yi bayani game da mahimmancin subsidy wurin rage raɗaɗi ga talakawa. Haka kuma malam ya kawo misali da ƙasashen waje da yawa da suke saka tallafi a kayayyakinsu domin samarwa talakansu sauƙi da rangwame. Haka zalika malam ya yi bayanai dai dalla-dalla, daki-daki, inda ya tura zazzafan saƙo zuwa ga sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu game da halin da ake ciki. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin sauraron jawabi daga bakin Dr. Ahmad Gumi. Fatan dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya sa mu gamdakatar, ya kawo mana sauƙi da rangwame a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. A yi sauraro lafiya.
Ba ku san wani abu ba. America ta fi kowace ƙasa amfani da kuɗi ta rage kuɗin petrol da kuɗin mai don mutanen ƙasa su samu mai subsidy. Ba shi ne sadaka ba? To yurbi sadaka, duk abin da ke kyauta ne da taimakawa, Allah sai sa mishi mai albarka. America nan da take ta fi kowa subsidy na mai. Ingila kuma subsidy na rashin lafiya. Akwai duk operation da za a maka, ko na zuciya ne, akwai na health abun nan, abun in ka ɗan Ingila ne, za ka bi layi har lokacin ka zuwa ya maka. Sun subsidize komai, subsidize. Saudi Arabia, ba ku ganin lokacin haji, a ce wannan ɗan biredin da suke yi 8 ne riyal ɗaya, amma hajji ya zo sai a mai da shi 6, domin ta wai ta sassauta shi ne don 'ya'yan ƙasan. In baƙi sun zo, to a cire su biya. Abinci subsidy. Egypt har madaran yaro subsidy. Kai, ba ƙasa a duniyan nan da ba subsidy. Kuma wannan subsidy ne wa yurbi sadaqat, shine Allah ke sa albarka. Yanzu an ce kun ga Yar'Adua da ya rage ma kuɗin mai, ya kuka ga albarka ƙasa? Ragewa ma yi. Domin yanzu kun ga ina mamakin wallahi, wato in sun shiga wannan gidan kamar ana cire musu kwakwalwarsu. Wani ne ya ce ai in mun zama gwamnoni sa cire na kanmu na mutane sa kan jaki. Kana wani ya faɗa haka. Sai ce sai kuma mun sauka sai a ɗauko kan mu a dawo da shi. Sai ce a wai ni ne ne wannan mulkin subsidy. Yanzu muna da malamai nan makaranta suke cewa in al'amarin da ya ci gaba, da kamar malama za ta hau keke napep ta zo 500 ya kawo ta, yanzu sai 1000 daga nesa, daga inda suke zuwa. Sun ce in al'amarin da ya ci gaba, to ba su iya zuwa koyarwa ba. Makarantu, malamai da ke zuwa makaranta dai na nesa ba za su iya ba, yaran da ake kaiwa makaranta ba za su iya ba, ma'aikata ma me zai zo ya kawo bala'i. To a'a, wai su akwai palliatives, palliatives, in mun tara kuɗin nan za mu kuma ɗan san muku don ku ji sauƙin wahalan. To kaka bani wahalan man ka huta da taimako na. Kun fahimta? Sannan wani bi abu da suke cewa wai a'a, wai akwai scam, ana satan kuɗi ta wannan. To ku je America, America ita ma tana yin oil subsidy. Ya suke su kare yadda ba a satan? Ko ba shine ya kamata jai ba? Ku je Ingila, suna yin subsidy education, suna yin subsidy kaza. Ku je ku ga ya suke yadda ba a cuta a subsidy. Ku je Rasha ma, duk garin subsidy ne shi. Rasha garin subsidy ne. China garin subsidy ne. China har shinkafa take shigowa don mutane su samu abinci. Shinkafan nan da Buhari shekara 8 yana muci. Shigo da an ce ba garin da ya kai China shigo da shinkafa. Wani abu ne ya faru shekara 8 mun rayu ne akan bashi, shi kuma ya zo mulki ba kuɗi. In kana son ƙarin bashi, masu ba da bashin su ce a'a, ba zan baka bashi ba in kana ba da sadaka, wato subsidy. Ya zan baka bashi kuma kana sadaka?
Sai dai ka bar sadakan nan, na san kuɗin zai dawo, amma kana sadaka kuɗi ba zai dawo ba. Su ne IMF da World Bank. In kana son ƙarin bashi, dole sai ka bar sadaka. Shine dalilin da yasa suke so su bar sadaka domin su ƙara samo bashi, domin kan bashi muke ta yawo. Na ɗaya kenan. Na biyu, an yi alkawurruka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk abubuwan nan da za a yi kaza, za a yi kaza, bai fi zaman lafiyar mu ba da rahusan da muke samu, bai fi shi ba. Duk wasu abubuwa ne na kyalkyali. Misali, yanzu ka tambayi gwamnati nan me ta yi, na yi Second Niger Bridge, na yi second menene, na yi second menene. Yanzu garin nan gwamna ya yi muna hanyoyi ko? To yau in kana jin yunwa, me hanya za ta ma?
Babu. Ana ma yunwa. Ana ma yunwa.
Ko ba mai, me hanya za ta maka?
Babu.
Amma da wannan miliyoyin kuɗi da aka karɓo na China, an taimaka, an ƙara, an yi mechanized farming, an ba mutane filaye suna gidaje, an ba mutane, an gyara ruwa. Kwanan nan muka shiga anguwan sha'awa Bakwa, kwatami kwatami, mutane suna cikin ƙazanta. An gyara ruwa, kowa ya buɗe ruwa, lantarki ma subsidy ake na lantarki, ya zama ya yi arha. Da wannan aka yi da bai fi ba. Da kun ga yanzu sai mu zo mu ce mu gina hanya, sai mu zo mu ce mu gina takar, domin komai lafiya ta zo, 'ya'yanmu sun yi karatu, mara lafiya ya warke, kowa yana cikin nishaɗi. Sai a ce to ku zo mu yi abubuwan nan da kuka yi. Amma in ku fara yin abubuwan, mutane suka mutu, mutane suka lalace, halin mutane ya lalace, ba wanda zaka ba kuɗi yanzu ka same su, domin shaidan zai mai waswasi, ad-darura tubihul mahzurat, ka cinye ba komai, ai lalura ce. Saboda haka muna ba gwamnati shawara. Shi kuma laifin shi shine shi ya taimaka wurin zuwan gwamnati, kuma don son mulki yana gani ana ta ɓarna, ana ta ɓarna, ana ta ɓarna, amma ya kama bakin shi ya tsit, domin yana ayin ya dawo. Ko ta bai yiwa ka ga ana ɓarna, ana ɓarna, kai shiru, kai kuma ɓarnar bata shafe ka ba, ita ce ta shafe shi yanzu. Shi yasa dole su ce a daina wannan kuɗi, domin yana neman kuɗi, domin za a iya mulki ba kuɗi. Soja na jira kuɗi, wannan na jira kuɗi, wannan na jira kuɗi, dole ba mulki sai da kuɗi. To ina za a samu kuɗi? Mafi sauƙi da hanya mai shine duk wani taimako da gwamnati take yi wa talaka, a cire wannan taimakon. Ba ma haka ba, in an cire taimakon za a biyo ku da wani abu, don mun gan shi a Lagos. Komai kai akwai tax, daman shi ya saba wannan. Komai kai, inda ruwan nan da iska za su iya sa mashin in ka shaƙa a ce gwamnati na da wani rabo, da sun sa muna tax. To shi suka jawo a wannan tsuntsun da jaruwa shi mai shi yasa kuɗi suke nema.
Ruwa kan
Abin da ya kamata su yi kawai abin nan. Sannan kuma akwai wani abu da aka gani, shi Dangote shi ya gaya wa Obasanjo, ya faɗa yana nan YouTube, domin da shi kan shi yana shigo da siminti, sai ya ga Obasanjo a hana shigo da siminti. Ya ce za a iya fitar da siminti a ƙasar nan wanda za mu huta da shigo da shi, har ma mu muke sayarwa. Shi ya faɗa da bakin shi, ba wani ke mai nan. Obasanjo sai ce to an hana shigo da siminti, shi kuma sai ya je sayi kamfanin siminti na Benue ko Obajana, wani kuma ya je saya na Sokoto. Sai aka da sai ya zama suwa kaɗai ke fitar da siminti, su biyu. To wannan sai ya sa kuma suka fi kowa kuɗi. To amma shin kuɗin siminti ya yi sauƙi? La, an ce kuɗin siminti a Najeriya ma ya fi tsada akan na duniya.
Da an bari ana shigo da siminti, da ni da kai kowa zai iya ginin gida, domin ba zai fi jikka 1000 da wani abu ba, amma yanzu ta kai 4000. Ko fahimta? Shi wai kulle boda, ni ban san inda suka ɗauko wannan ilimi wai kulle boda ba, domin ba wata wuri a duniyan nan da yake wai komai suna da shi. Dole sai sun shigo da wani abu, su kuma sun fitar da wani abu. To yanzu shi kuma ya yi wurin matatan mai. In an cire subsidy, an daina shigo da mai, matatan mai wa za ta yi kuɗi? Ba an koma maganar siminti ba? Shi yasa wani ya turo min yanzu da ya cewa kowace gwamnati da an zo, kowace gwamnati, kowane shugaba za ka gan shi kus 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 da ita, kus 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 da ita. Mu muna buƙatar funds, muna buƙatar a yi muna makarantu, muna buƙatar a yi muna kamfanuka, muna buƙatar a taimaka muna. Amma masu kuɗin mu ba sa ji, kunnen mai gare su, kunnen kashi, ba su taimakawa. Kuma sai wani abu can kudu suke yi. To me amfanin kuɗin su a wurin mu in ba sa taimaka mana?
To alhamdulillah, mai sauraro, ka saurari tsokaci daga bakin Dr. Ahmad Gumi, inda ya bayani akan cewar ƙasashe da dama suna amfani da tallafi domin ragewa talakawansu raɗaɗi da sauƙi da rangwame a cikin kowane hali, inda ba iya harkar fetur ba ce, har da harkar kayan abinci da kuma wasu harkokin na daban ma ana sa subsidy domin ci gaban talakawan ƙasa, inda shehin malamin ya kawo misali da ƙasashen Egypt, China da dai sauran ƙasashe. To haƙiƙa wannan al'amari dai ba al'amari ba ne wanda za a ci gaba da tafiya a haka, domin talakawan Najeriya suna fama su rayu a cikin wannan hali na janye subsidy kamar yadda malam ya faɗa. Haƙiƙa wannan ba al'amari ba ne na ci gaba, kamata ya yi a hana satar da ake yi, ba wai a ce an cire subsidy ba, domin satar kuɗaɗen da ake yi su ne suke ƙara dakusar da ƙasa ba tare da ƙasa ta ci gaba ba. Haka zalika, ya za a zo a ƙuntata wa talaka wajen cire subsidy? Domin cire subsidy karya talakawan ƙasa ne a ko'ina a faɗin duniya. Dr. Ahmad Gumi dai ya yi tsokaci dangane da halin da ake ciki. Kamar yadda kuka sani, Shugaba Bola Ahmed Tinubu daga karɓarsa zuwa yanzu ya janye tallafin man fetur da ake kira subsidy, inda 'yan ƙasa suka fara siyan lita akan naira 540, wani gurin da 60, a wani gurin ma 600. Al'amarin ya fara jefa 'yan ƙasa cikin wani hali kamar yadda muka sani baki ɗaya. To wannan kenan, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, Ziljalalu wal Ikram, kuma buwayi gagara misali gagara gasa. To Allah kai mana ba don halinmu ba, Allah ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a cikin wannan hali da talakawan ƙasar nan suka tsinci kansu. Allah kai mana gamdakatar, ka kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa tamu. Allah mun tuba, ba za mu iya ba. Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka tishe mu alkhairi a cikin wannan gwamnati da aka kafa sabuwa ta Bola Ahmed Tinubu. To mai sauraro, ka saurari tsokaci daga bakin Dr. Ahmad Gumi. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka cikin wannan tasha tamu mai albarka. A huta lafiya, sai mun ji ka, bisalam.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.